بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan kafa mai albarka ta Himma Rediyo, a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, a cikin wannan shiri da muka saba gabatarwa a yau 21 ga watan Ramadan. Da ikon Allah, yau tana daga cikin ɗaya daga cikin ranaku da ake sa ran za a ga Lailatul Qadr. Ake sa ran za a ga Lailatul Qadr saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tabbata cewa ku yi kirdadan watan azumi a goman ƙarshe kuma cikin mara, cikin mara. Wannan sai kasance 21, 23, 25, 27, 20 da ainihin tara, 29. To saboda haka wannan rana ta 21 rana ce da muke sa rai cikin ikon Allah, komai na Allah mai yiwuwa ne, zai iya yiwuwa ta kasance ranar Lailatul Qadr. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ɗan adam irin wannan rana, abin da ya kamata gare shi shine ya yi ƙoƙarin raya wannan daren baki ɗaya, domin a cikin daren ne Allah Maɗaukakin Sarki yake tsara wa ɗan adam abin da mutum zai aikata a shekarar da za ta zo nan gaba. A cikin Lailatul Qadri Allah yake ƙaddara wa kowa ƙaddararsa, abin da zai aikata a shekara mai zuwa da abin da zai same shi da abin da zai rasa duka. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana kyakkyawar ƙaddara. Daga cikin abubuwan da jiya muka yi magana a kansu akwai itikafi, wanda akan shi muka tsaya. Itikafi, lazimtar masallaci domin ibada. To saboda haka yana da kyau al'umma su kula da wannan. Da ga cewa a magabata da yawa sun yi itikafi. Kamar Nana Maryamu, ita kanta ta yi itikafi, ta lazimci masallaci domin ibada. Saboda haka yana da kyau mu kula da wannan. Sannan mu yi ƙoƙari duk wani abin alkhairi da muka san sunansa abin alkhairi, to mu aikata shi. Duk wani abu kuma da muka san sunansa aikin sharri, mu nisanci shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan ya kasance ranar ɗaya daga cikin ranakun azumin ɗaya daga cikinku, to kada ya yi zancen banza. Kada ya yi zancen banza, kada kuma ya yi fasikanci. Idan ɗaya daga cikin mutane suka zo suka ce suka yi ƙoƙarin yin rigima da shi, to ya ce ni mai azumi ne. Kada ya rigima, ya ce ni mai azumi ne, domin hakan zai taimaka masa wurin kiyaye dokoki da kuma mutunci na shi watan Ramadan. Amma wanda ya yi wofi ya watsar da wannan nasihar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ya kasance azuminsa ba abin so ba ne ba, kuma ya yi asarar wato ainihin ƙishirwarsa. Wanda Annabi sallama ya gaya mana cewa wanda duk yana azumi amma bai bar faɗa ƙarya ba, to Allah bai da buƙatar ya bar abinci ko ya bar abin sha ɗinsa. Abin nufi shine ya ci gaba da cin abincinsa da abin shansa, tunda bai ɗauko hanyar da zai kiyaye ainihin dokar Allah subhanahu wa ta'ala ba. To da wannan nake jan hankalinmu shi akan mu nisanci duk abin da zai jawo rusa azumi. Duk abin da zai jawo rusa azumi mu nisance shi. Sannan mu guji kalaman ainihin gargajiyanci da suke nuna cewa idan ranar Lailatul Qadari ya kama, to za a ga bishiyu na yin sujjada, ko za a ga daga inda kake kana hango Ka'aba.
ko za a ga wasu abubuwa, wani haske ya haska al'umma. To duk wannan bai tabbata ba, wannan ba gaskiya ba ne ba, kuma waƙi'i ma bai nuna haka ba, ina mu taɓa ganin shekarar da hakan ta faru ba. Saboda haka magana ta gaskiya shine siffar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito yake cewa na yi mafarki na ganna a Lailatul Qadr, sai ya kasance ina yin sallah a cikin taɓo, sannan kuma wayewar garin sai ya zamanto ranar ba ta da zafi. To cikin ikon Allah sai gashi ɗaya daga cikin ranakun mara ɗin da manzon Allah ya magana a kansa, sai gashi an yi ruwan sama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sujjada, sai ga ruwa na gangarowa ta kan goshinsa. Tunda dama masallacin manzon Allah babu rufi, tankar dabino ce aka jejjera, sannan kuma babu tabarma, haka suke yin sallah abinsu. To sai tabbatar da cewa wato a daren ba za ka ji wasu abubuwa na iz'aji ba, abin nufi kamar firgita, kukan karnuka, haushin jakuna da sauransu, duk ba za a ji wannan ba. Za a ji shi dare ne mai ni'ima, dare ne mai albarka, wanda iska tana ta kaɗawa, wala Allah ma a samu ruwan sama. Duk wannan yana daga cikin alama ta shi Lailatul Qadr. Sannan Nana Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ta ce, ya Rasulullah, idan na ga Lailatul Qadri me zan ringa faɗa a ciki? Me zan ringa faɗa a ciki? So da haka manzon Allah sallallahu alaihi sai ya bata addu'a da za ta ringa yi. To abin da almuhim, abin da ya kawo yasa na kawo wannan maganar, saboda akwai masu lazimtar zikiri. In aka ce yau Lailatul Qadr, sai mutum ya koma ya zauna sai ta jan carbi yana ta zikiri. Ba wannan manzo Allah sallama ya ce ba. Abin da ya ce shine ka dage da ibada da kuma addu'a. Da addu'a ba ana nufin cewa zikirin bai da kyau ba ne ba, a'a, abin nufi a lokacin kai ƙoƙari kai ta ibada, kai ta ibada, kai ta ya zamanto Allah madaukakin sarki ya rubuta sunanka cikin waɗanda suke ibada a wannan daren, kuma ka roki abin da kake so Allah madaukakin sarki ya maka, kuma zai yi maka. Idan mutum ya tafi yana bacci, za a yi rabo babu shi. Idan mutum ya tafi yana wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba, za a yi rabo babu shi. A daren sai ya zamanto kuna da kallon ƙwallon ƙafa, sai ka tafi, kaya asara, ɗan uwa, kaya asara. Abin da yake akwai shine ka dage a wannan daren, kada ka yi wasa, ka tabbatar ka cimma abin da ake so a cimma na daren. Amma idan ya kasance kana wasa, ka tafi kana bacci, kana kallon bal, ko kana kallon dambe, ko kun tafi kiɗan gwauro, ko kuma tashe, to duk wannan abin ka je ka ɗauki abin da yake mara mahimmanci ka fifita shi akan abin da yake mai mahimmanci. Saboda haka idan Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana wannan dare, jan hankali na a nan gurin shine wato ainihin yi wa ƙasar mu addu'a, mu yi wa ƙasar mu addu'a, sannan kuma mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. A tintini za ka ga cewa ba a taɓa yin wani lokaci da ɗan adam zai buɗi baki ya ce alhamdulillah ba, musamman a ƙasar nan tamu. Wannan kuskure ne. Da aka samu saukowar abubuwan kayan masarufi, kamata ya sai ɗan adam ya gode wa Allah, sai ɗan adam ya gode wa Allah. Lokacin da ya tashi ya yi tsada ana kuka, to kuma in ya sauko kamata ya sai a yi murna, a yi dariya, a yi farin ciki. Domin yin hakan shine gode wa Allah, ƙin yin hakan kuma shine butulci wa Allah. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana rayuwa. Ya Ubangiji Allah, ka sauƙaƙa mana wannan rayuwa, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka juya mana wannan yanayi daga ƙunci ya koma cikin ni'ima da daɗi. Allah Maɗaukakin sarki ka sakawa magabatanmu da alkhairi. Allah Maɗaukakin sarki ka nuna mana Lailatul Qadri. Allah ka amsa mana addu'o'inmu baki ɗaya.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.